Wani jigo a siyasar Najeriya ya ce lokaci ya yi da za a baiwa sabbin jini dama a siyasar Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya reshen jihar Rivers ta yi fatali da yunkurin tsige gwamnan jihar. Hukumar ilimin manya ta jihar Kano ta ce rashin ilimin zamani na barazana ga ayyukan dagatai da masu unguwanni. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Dattawan Amurka ta soma wani yunkuri na takaita ƙarfin ikon shugaba Donald Trump. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba ya kasai. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP a Najeriya, Datti Baba Ahmad, ya ce lokaci yayi da za a baiwa sabbin jini dama a siyasar Najeriya. Cikin wani bidiyon hirarsa da gidan talabijin na Channels a ƙasar, Datti ya ce tun lokacin da yake yi wa ƙasa hidima NYSC, Atiku Abubakar ke faman tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya ce duba da tsawon shekarun da Alhaji Atiku Abubakar ya shafe yana tsayawa takara, akwai buƙatar ya haƙura ya bai wa sabbin jini damar gwada tasu sa'ar. A ƙarshe Alhaji Datti Baba Ahmad ya bayyana takaicin yadda Najeriya ke da matasa masu sabbin jini masu zummar kawo sauyi a siyasar ƙasar, amma yadda tsarin yake da mai wato da mai wahala da tsauri na yi musu tarnaƙi. Jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta yi fatali da yunkurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar ke shirin yi. Cikin wata sanarwa da APC ta fitar, ta ce duk da cewa tana girmama cin gashin kan majalisar dokoki, amma ba za ta amince da yunkurin tsige gwamnan ba. Jam'iyyar ta APC mai mulkin jihar ta bayyana shirin da yunkurin tayar da hargitsi a jihar. APC ta kuma yi kira ga mambobin majalisar dokokin jihar su kaucewa duk wani yunkuri da zai jefa jihar cikin rikicin siyasa. A ranar Alhamis ne majalisar dokokin jihar da ke kudu maso kudancin Najeriya ta kaddamar da yunkurin sake tsige gwamnan da mataimakiyarsa Ngozi Odu saboda zargin su da laifukan da suka saba ka'idar aiki. Akalla ƙananan yara 469 suka mutu sanadiyar rashi ko ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin watannin Janairu da Yuli na shekarar 2025 a jihar Kano, yayin da kashi 51.9 na yaran ba sa girma kamar yadda ya dace. Da take gabatar da wata kasida mai taken gane dalilan samun sauyin halayya a wani horo na wayar da kan mahalarta, Farfesa Rukayya Aliyu Yusuf ta sashen labarai da harkokin da suka shafi yaran ta Jami'ar Bayero ta Kano BUK, ta ce wannan ita ce hanyar da za a inganta abincin yara a Kano. Shugabar ta ce rahoton hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF na shekarar 2025 ya bayyana cewa kashi 40 na ƙananan yaran da ba su kai shekara 5 ba ba sa girma kamar yadda ya dace a Kano. Da take nuna rashin jin daɗin ta kan lamarin, malamar ta ce rashin abinci mai inganci na faruwa ne saboda fatara da rashin abinci da kuma rashin tsafta. Masaniyar kimiyyar abinci Amina Ado Yahaya ta ce don magance matsalar, Kano na buƙatar tallafi a cikin gida kamar lambun gida na ganyayyaki da za su taimaka wajen samun abinci mai gina jiki. Ta bayyana cewa rashin sinadarin vitamin A yana sa ƙananan yara kamuwa da makanta da cutar baƙon dauro da kuma gudawa. Hukumar ilimin manya ta jihar Kano ta bayyana cewa rashin neman ilimin zamani na barazana ga ayyukan dagatai da masu unguwanni ta hanyar jefa su cikin duhu da rudani a wannan lokacin. Shugabar hukumar ta jihar Dr. Binta Abubakar ce ta bayyana hakan, tana mai cewa neman ilimin zamanin na da matuƙar tasiri ga shugabannin al'umma, musamman a yankunan karkara, duba da yadda wasu ɓata gari ke amfani da rashin sanin masu unguwanni suna cutar da su.
Mafi yawanci musamman a karkara masu unguwanni suna samun matsaltsalu. Wani sai ka ga wani ɗan bokon akan harkan gona ya je cika musu takardar rubutu ya kawo a ce mai unguwa ga 5,000 na sa hannu a nan. Sai mai unguwa sai ya sa hannu a ce bai sani ba, babban rigima ya je ya taɓo wataƙila ta gona ko ta filaye a ta rigima da su. To don a magance wannan matsalar muka ce to mun amince a zo a buɗe musu azuzuwansu. Yawanci azuzuwa masu unguwanni muna yin su tun da mu koyarwar mu ta ya danganta da irin yadda mutum yake so.
Yanzu kamar misali, idan kun ce ku kuna da ma'aikata a nan da ba su da ilimin rubutu da karatu da kuma da takardar sakandare, certificate kowane iri, muna iya zuwa ku ce to ku ba kwa son a fitar da ɗaliban ku duk duniya su sani. Ku ga inda ake son a koya musu. Wannan inda suka zaɓa a nan za a tsaya a koya musu da karatunsu. Saboda haka mafi yawancin masu unguwanni wasu a zaurukansu, wasu a ofisan dakatai. Akwai ma inda ake a ofishin wani hakimin wanda masu unguwannin suka zo su suke ba da lokacin da suke so. Su dai mu dai buƙatar mu su zo, akwai malaman mu, akwai curriculum ɗin mu, akwai kayan aiki, za a ba su ilimi rubutu da karatu, inda muke sa ran in suka koyi rubutu da karatu duk wannan rigingimun na filaye da gonaki zai zo ƙarshen insha Allah.
Hare-haren 'yan ta'adda na ƙara tilastawa iyalai tserewa matsugunansu a sassa daban-daban na faɗin Najeriya. Lamarin da ya sa suka buƙaci gwamnati da masu hannu da shuni su kawo musu ɗauki. A cewar wasu mata da ke kwana a ƙarƙashin gadar dangi da ke kan titin Gidan Zu a jihar Kano. Ga wakilin Aliyu Musa Aliyu ya tattauna da su, sun bayyana irin barazanar da suka fuskanta ta cin zarafi a wurin da suke kwana. Ga dai ci gaban wannan rahoto tare da Aliyu.
A cewar wasu mata da ke kwana a kan titi tare da 'ya'yansu, halin da suke ciki a yanzu na ƙoƙarin jefa rayuwar 'ya'yansu cikin wani mummunan haɗari na ban tsoro sakamakon rashin matsuguni.
Ranar Alhamis kasuwar Batsari, mai gidana ya fita ya je sau mana abinci, su kuma sun shigo mana ta baya. Barayi, bai san da su ba, suka kashe mazaje guda 13. Har da mijina, saboda ƙarar kashe mutum mamaci muna ji, muna jin wannan bindiga muka ce an kashe mazaje. Muka gudu mu kuma ta baya, ba inda muka tsinci kanmu sai wani gari ana ce mai Gazari. Tsakanin Gazari da inda muke za mu kai awa 2. Muka kwana wannan gari, ƙasa muka kwana, gindin gulbi muka kwana, wallahi billahi al'azim nan muka kwana. Gari ya waye muka shigo jihar Batsari. Ana shigowa aka ci ni ba a ma gaman da mijina ba. Na ce dan Allah ga sai wani ana ce mai Abba Abu da Abba Ali. Su suka kama mijina a gidan shi aka yi ma mijina sallah. Da muka kwana a nan, muka zo nan wuraren, a nan gada ma muna dai ɗarɗarne, an zuwa ɗaukan mana ɗiya. Muka farka cikin wata baƙan mota da manyan mutane. Muka yi salatan ana muka gaya ma Allah, aka aje ɗiyan muka ruga. Sannan 'yan iska suna kama 'ya'yanmu farmaki. To ni da abin da nake so dan Allah dan Annabi, wannan abu ba gwamna kaɗai ke da haƙƙi a kanmu ba. Dukkan al'ummar da suka ji dan Allah mu dai su taimaka mana. Su taimaka mana dan Allah mu ko da abin da za mu ba yaran nan ba sutura, ba abin lulluɓi.
Kirana a nan da gwamnati ta duba girman Allah, ta duba girman manzon Allah, ta duba mu iri-irinmu da muke fama da ƙuncin rayuwa da tsananin rayuwa. Gwamnati ta taimaka mana, wanda aka tabbatar ba shi da wani abu matsalar rayuwa, gwamnati ta kama shi ta kai shi gida, ta taimaka mana da abin da ya samu, ta ce ya zauna. Idan dai har aka yi mana wannan ba mu yadda ba, duk mata da gwamnati ta gani a titi tana irin wannan halin da muke ciki, to doka ne gwamnati ta ɗauka a hannunta kuma ta ɗau hukunci mai tsanani a kanta.
Ya sunanki?
Sa'adatu daga Katsina. Kwana muke yi. A taimaka mani da magani, kai na bai lahiya, don Allah a taimaka mamu. Ƙuraje ke akwai. Ga ruwa yana yi kuma ga jini yana yi. Ga ido na kuma bai lahiya.
Ko da dai mun tuntuɓi ma'aikatar jin ƙai da ba da tallafi ta jihar Kano ta hanyar tattaunawar baka da baka da mai magana da yawun ma'aikatar Ibrahim, kana kuma daga baya mun tura masa saƙon kwarta kwana. Sai dai kawo yanzu bai ce uffan game da wannan batun ba. Ya zuwa yanzu dai sama da mutane miliyan 24 ne ke kwana a kan titina a faɗin Najeriya sakamakon rashin matsuguni, lamarin da ke ƙara haifar da barazanar tsaro a faɗin ƙasar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Al'ummar jihohin Sokoto da Neja da Kogi da Yobe sun nemi ɗaukin gwamnatin tarayya kan yawaitar haɗuran kwale-kwale, musamman ganin irin yadda yake cin rayukan al'umma. A wani mataki na yunƙurin kawo ƙarshen yawaitar mace-macen cikin ruwa a Najeriya, Mazauna ƙaramar hukumar Nguru da ke jihar Yobe sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin gaggawa na kare ci gaba da afkuwar haɗuran jiragen ruwa. Rahotannin sun nunar da cewa yawancin jama'a na danganta haɗuran da amfani da kwale-kwale marasa inganci da kuma ɗaukar mutane fiye da kima. Al'ummomin sun buƙaci hukumomin kula da sufurin cikin ruwa da kuma hukumomin bayar da agaji su sa ido tare da hukunta mutanen da aka samu da sakaci a afkuwar haɗuran kwale-kwalen. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce kimanin mutane 29 ne suka rasa rayukansu a dare ɗaya. Ɗaya daga cikin mazauna, Malam Abubakar Ali, ya buƙaci gwamnati da ta tabbatar da cewa kwale-kwalen da ake amfani da su suna ɗauke da injina masu kyau tare kuma da samar da rigunan ceto. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta rushe ba sakamakon zanga-zanga mafi muni da aka gani a ƙasar cikin shekaru 15. Yayin da yake jawabi a bainar jama'a karon farko tun bayan barkewar zanga-zangar kusan makonni 2 da suka gabata, Khamenei ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci mutane su riƙa aiki a matsayin sojojin hayar 'yan ƙasashen waje ba. Dubban mutane ne ke kiraye-kirayen tumɓuke gwamnatinsa. Tuni hukumomin ƙasar suka katse hanyoyin sadarwa a kusan faɗin ƙasar. Shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar kai mummunan hari kan jagoran ƙasar idan suka kashe masu zanga-zangar. A nata ɓangaren, ƙasar Faransa ta yi kira ga hukumomin Iran su kaucewa cizgunawa masu zanga-zangar. Majalisar Dattawan Amurka ta soma wani yunƙuri na takaita ƙarfin ikon da Shugaba Donald Trump na kai hare-hare da yanke shawarar yaƙi ba tare da cikakkiyar amincewar majalisar ba. Ana sa ran majalisar za ta sake zama a mako mai zuwa domin kada ƙuri'a ƙarshe kan ko za a amince da ƙudurin ko akasin haka, da nufin daƙile ikon shugaba Amurka kan harkokin tsaro. Sai dai Shugaba Trump ya yi kakkausar suka ga 'yan majalisar da suka goyi bayan ƙudurin, yana mai cewa matakin rashin hankali ne kuma abin kunya, musamman ganin yadda wasu daga jam'iyyarsa ta Republican suka haɗa kai da 'yan Democrats. Trump, wanda ya yi bayanin a shafinsa na Truth Social, ya ce yunkurin na da nufin rage masa ikon kare Amurka. Wannan mataki dai ya biyo bayan farmakin da Trump ya kai Venezuela har ya kai ga kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da mai ɗakinsa, lamarin da bai yi wa majalisar daɗi ba. 'Yan majalisa daga jam'iyyar adawa ta Democrats tare da mambobi biyar na jam'iyyar mai mulki ta Republican sun kaɗa ƙuri'ar fara rashin, inda aka samu rinjayen ƙuri'u 52 kan 47 masu adawa da ƙudurin a zaman majalisar na ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya shaidawa manema labarai cewa ya yi amanna ƙasarsa na fuskantar barazanar harin soja daga Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Shugaba Trump ya kai wa Colombia farmakin sojoji, abu ne da zai haifar da kyakkyawan sakamako. A baya dai shugabannin biyu sun yi ta musayar kalaman ɓatanci tsakaninsu, sai dai sun yi magana a baya-bayan nan inda suka shirya wani taro a fadar White House ta Amurka. To yanzu kuma sai fagen wasanni tare da wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari.
Barkanmu da zuwa fagen wasanni. Idan muka fara da 'yan wasan da ke fafata ƙwallo a Najeriya. An tabbatar da cewa ɗan wasa na Najeriya Sadiq Umar Zololo ya rattaba kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sifaniya har shekara ta 2028. A nan kuma idan muka yi duba akan 'yan wasa da ke kan gaba wajen ƙirƙirar damammaki a gasar cin kofin AFCON da ke gudana yanzu haka a ƙasar Morocco. Ɗan wasa na farko shine Ademola Lookman na Najeriya, wanda ya ƙirƙiri damammakin ci guda 12, sai ɗan wasa Franck Kessie na ƙasar Cote d'Ivoire ya ƙirƙiri damammaki guda 11.
Ɗan wasa na uku shine Mohamed Salah na Liverpool da kuma ƙasar Masar, wanda ya ƙirƙiri damammaki guda 10. Sai kuma ɗan wasa Sadio Mane na ƙasar Senegal, wanda shi ma ya ƙirƙiri damammaki guda 10. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa kyaftin ɗin tawagar Wilfred Ndidi ya sha alwashin biyan kafatanin 'yan wasan kuɗin alawus alawus ɗinsu in har hukumar wasanni ta Najeriya ta gaza biyan su kafin gobe Asabar. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu ba a biya 'yan wasan da ke fafata gasar cin kofin AFCON alawus alawus ɗinsu ba. Daga nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Ingila ta tabbatar da ɗaukan Antonio Semenyo kan kuɗi euro miliyan 62 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Idan muka karkare da ƙasar Sifaniya kuwa, za a fafata wasan ƙarshe na gasar Super Copa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayan duka ƙungiyoyin sun yi nasara a wasanninsu. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ku ga maimacin muhimman kanin su da aka je tun da farko. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar LP a Najeriya, Datti Baba Ahmad, ya ce lokaci yayi da za a baiwa sabbin jini dama a siyasar Najeriya. Jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta yi fatali da yunkurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar ke shirin yi. Hukumar ilimin manya ta jihar Kano ta bayyana cewa rashin neman ilimin zamani na barazana ga ayyukan dagatai da masu unguwanni ta hanyar jefa su cikin duhu da rudani. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Dattawan Amurka ta soma wani yunkuri na takaita ƙarfin ikon shugaba Donald Trump na kai hare-hare da yanke shawarar yaƙi ba tare da cikakkiyar amincewar majalisar ba. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.